اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بير قوة رمضان، watan tara, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo 31 ga watan biyar 2017. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, za mu tashi aya ta 35. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba mu ƙissar abin da ya faru ko ta kwashe tsakanin Iblis da annabi Adam da kuma mala'iku, wanda aka umarce su su biyun su yi sujjada ga annabi Adam. Mala'iku daga haske aka yi su, aljanu daga wuta aka yi su, mutane daga ruwa da ƙasa aka yi su. Mala'iku suka bi umarnin Allah suka yi sujjada. Iblis ya saɓawa Allah, ya yi girman kai, ya ƙi, ya yi tawaye, Ya zamo cikin kafirai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ɓangare na uku na wannan ƙissa ta annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma shi kansa Iblis. Allah ta'ala ya ce wa ƙulna, sai muka ce. Kalman na da Allah ya sa a nan ana kiranta nunu la'azamati, nunin mai nuna isa da girma da burin ƙasa, ba nuni ce da ke nuna jam'i ko yawa ba, domin Allah ta'ala shi kaɗai ne. Duk da kaga Allah ta'ala ya ce ƙulna ko nahanu, inna nahanu, irin waɗannan, to duk ma'anarsu shi ne nuna la'azamati ne, nuni ce ta nuna girma da nuna isa da burin ƙasa da kuma tumbatsa, ba nuni ce ta cewa Allah shi da wani suka haɗu suka yi haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙulna, sai muka faɗa, ya Adamu, ya kai Adam. Kun ga anan an sa ya'un nida, wanda Allah ta'ala ya kirawo annabi Adam, wanda a cikin wannan kira akwai abubuwa guda biyu. Na farko akwai girmamawa, na biyu kuma akwai kiran mutum da sunansa. Da haka malamai suka ce in za a sa wa mutum suna, a sa masa suna mai kyau, kuma a dinga kiransa da sunansa. Kada a dinga sa masa mummunan suna ko kuma a dinga masa laƙani mummuna. A dinga sa wa mutum suna mai kyau. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan ya ga ka zo da suna mara kyau, sai ya canza maka shi zuwa suna mai kyau. Sunaye mara kyau kuma suna komawa tushe guda huɗu. Na farko, a sa wa mutum sunan da ya shahara da muni, kamar wato a ciro sunansa daga tsandauri ko tsauri ko harshen wuta ko bala'i ko tashin hankali ko musifa ko bala'i ko wata musifa. Ba za a ciro sunan mutum a ce sunansa masifaffe ko bala'a'e ko ɗan tashin hankali ko rigima ko daru ko tsauri ko tsandauri ko wahala ko tsanani ko gobara ko wuta ko ƙuna da makamantansu ba. Don waɗannan sunayen ba sa nuna in an sa mutum su zai yi arziki. Sannan na biyu, ba a ciro mutum daga sunan da yake akwai ziga kai da girmamawa da yawa, kamar yadda wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sunanta Barratu. Barra yana nufin kubutacciya, wankakkiya, tsaftatacciya, tsarkakakkiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musanya mata zuwa Zainabu, wanda Zainabu wani itace ne mai ƙamshi a hanci sannan kuma mai kyau a wajen gani, sai ya canza mata zuwa wannan sunan. Sannan na uku, ba a sa wa mutum suna wanda wani fitaccen kafiri ya shahara da shi, kamar misali a sa mutum Fir'auna, ka ce Shek Fir'auna ko Ustazu Namaruzu, ka gani, ko Honorable Ƙaruna, kaga ba a sa wannan, ko Honorable Hamana, ka gani, ko Distinguished Iblis. Duk waɗannan sunayen ba a sa su saboda sunaye ne waɗanda ba kowa yake so a kira shi da su ba, saboda wasu sun shahara da su, ko da suna da ma'ana mai kyau, amma dai sun zama fitattun suna ga waɗancan kangararrun mutane. Sannan na huɗu, ba a sa wa mutum suna irin na Allah. Ba za a sa wa mutum suna irin na Allah subhanahu wa ta'ala ba, kama a sa wa mutum suna Allahu ko Alkhaliqu ko Albari'u. Waɗannan sunaye ne da suka keɓanci Allah shi kaɗai, ba a sa wa mutum irin wannan sunan. Akwai wani mutum da ya zo ana kiransa Abul Hakam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, me yasa ake dangana maka Alhakamu bayan Allah huwa alhakamu wa ilaihi alhukumu? Sai ya ce, idan an samu saɓani a ƙabilanmu, ni ake kawowa na hukunci, don haka ne mutane suka sa mun wannan. Sai Annabi ya tambaye shi, kana da ɗa? Ya ce eh. Wanne ne babban? Ya faɗa. Sai Annabi yake masa alkunya da babban ɗansa. Saboda haka ya cire wannan suna da yake na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Haka sun ce duk sunan da ke nuna wato kamar babu ƙarfi ko babu laushi da yawa, haka dai sunan Daudu Daudu, wani mata mata haka, wani abu haka dai jagwalgwalo haka mara kyau, shi ma ba a sa mutum irin wannan suna. Da haka kenan kowa a sa masa suna mai kyau. In ma an sa maka suna mara kyau, ana iya cirewa a canza shi zuwa mai kyau ba tare da an sake yanka wani rago ba.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, ya canza sunan gari, ya canza sunan kabila, ya canza sunan mace, ya canza sunan namiji, ya canza wa mutane da yawa suna da ya ga sunan ba shi da ma'ana, ko kuma yana ɗauke da wata wato musifa, ko ya musu girma, ko ya musu yawa, ko akwai ziga da ɗaukaka kai a cikinsa. Sai Allah ta'ala ce ya Adam uskun, ka zauna. As-sakanu asalinsa shine nutsuwa, shi sa aka kira gida maskan, inda za ka zauna maskan gidanka. Sai Allah ya ce uskun anta, ka zauna kai wa zawjuka da matarka. Ina za ku zauna? Aljanna. Ku zauna a cikin aljanna. Da haka al-Imam al-Qurtubi yake cewa kalman uskun, ka zauna, za a iya istinbadi a cikin wannan kalma cewa kana iya ba mutum aron gida ya zauna ka sa masa sharaɗi. Ga gida na baka aro ka zauna, idan ka karya dokar da na baka na ka dinga gyara, kana biyan kuɗin wuta da kuɗin ruwa, kuma kana yin gyara, in ka ƙi zan fitar da kai. To kana iya fitar da shi, saboda annabi Adam ma Allah ya ba shi aljanna ya zauna, ya sa mar doka, da ya karya dokar Allah ya ce to fita. Da haka ya ce kai ma kana iya ba mutum aron gida ka sa mar doka, in ya karya dokar ka ce fita. Da haka daga nan ne malamai suka ciro wasu kalmomi guda huɗu da ake amfani da su ko guda biyar wajen ba wa mutum aron gida. Ana kiran sukuna, ka ce wa mutum zauna a gidan nan har izuwa shekara 10 ko 20 ko 30, wannan ana kiransa sukuna, wato zaunar da mutum a cikin gidanka bi muddatin au bi ghairi muddatin, ka sa man lokacin da zai fita ko baka sa man lokacin da zai fita ba. Sannan na biyu akwai umra, al'umra shine ka ce wa mutum zauna a gidan nan zuwa ƙarshen rayuwarka, na baka aron gidana ka zauna zuwa lokacin da ka rasu, idan ka rasu sai ‘ya'yanka su dawo min da gidana. Wannan shi ake kira umra. Ita ma akwai mai iyaka, akwai kuma wanda zai ce na baka iya ƙarshen rayuwarka ko ƙarshen rayuwarka da ƙarshen rayuwar zuriyarka. Sannan akwai kuma da ake kira ruƙuba. Ita kuma ruƙuba shine ka ce to zauna a gidan nan, idan ka riga ni mutuwa to sai in karɓe gidana, in na riga ka mutuwa to shikenan ya zama naka, sai ka zauna iya ƙarshen rayuwarka kai kuma. To wannan malamai a cikin fuqaha'un malikiya suka ce wannan kowa zai dinga jiran mutuwan kowa, saboda haka suka ce lafazin da aka yi amfani da shi ba zai ba shi da daɗi, domin zai ta fata Alhaji yana lafiya, a ce yana lafiya, ce to shi ma ce ya wanda na ba a ran gidan nan yana nan lafiya, a ce yana nan lafiya, ce to eh to Allah dai ya kawo abin da zai kawo. To kaga kowa zai dinga fatan mutuwan kowa. Da haka suka ce ruquba bai kamata a dinga amfani da wannan lafazin wajen bayar da aron gida ba. Sana akwai kuma uquba. Ita kuma uquba ka ce wa mutum zauna da kai da zuriyarka da zuriyar zuriyarka har ƙarshen rayuwarka, sai lokacin da aka wayi gari ba ka da ɗa, ba ka da jika, ba ka da tattaɓa kunne, ba ka da kowa, sannan gidan zai dawo nawa. To suka ce wannan shi ma a ƙara wannan ai. Wato abin da aka shi ne an baka gida amma ba a yadda ka siyar ba, ko ba a yadda ka ba da shi gado ba, amma za ka zauna iya zamanka, iya zaman zuriyarka. In ka mutu ma 'ya'yanka za su gaji zaman gidan, ba gadon gidan ba, gadon zaman gidan. Su ma in sun haihu jikokinka za su gaji gadon zaman gidan, haka jikokin jikokinka. Sai ranar da aka wayi gari zuriyarka ta ƙare kaf, dama yana nan a rubuce, to sai a dawo wa da zuriyar shi wanda ya baka gidan gidansa. Amma in ba ku ƙare ba, to haka za ku yi ta zama ila yawmul qiyamati. Saboda haka wannan shi ma akwai wannan. To waɗannan sarban da kuma irin su hubusi, wanda wani nau'i ne na hubusi da waƙafi da makamantansu. Har akwai ma ifqar, shi kuma ga dabba ne ake cewa na baka aron dabban nan ka hau zuwa lokaci kaza. Akwai kuma i'ara, shine a ce ungo aron ka za ka yi amfani da shi ka dawo da shi, wanda yake komawa zuwa ga kaya. Da haka da Allah ya ce uskun, ka zauna, anta wa zaujuka, da kai da matarka. Kun ga ba a ce wa zaujatuka ba, duk akwai luga guda biyu, ana cewa zaujuka Jam'u azwaj, ko a je zaujatuka zam'u zaujat, wato ka zauna kai da matarka. Kenan namiji ana kiransa zauju, mace ma ana kiranta zauju, min al-izdiwaj, saboda kamanceceniya da suka yi da kuma buƙatar da kowa yake zuwa ga ɗan uwansa. Har yana cewa Laraba suna amfani da duka biyun, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da kalman zaujati, yake cewa hazihi zaujati, wannan matata ce. Lokacin da Safiya ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara, yana itikafi a masallaci, da za ta koma sai Annabi zai raka ta, suna tafiya tare, sai ga wasu sahabbai guda biyu sun sawo kai, suna gano Annabi, suka gane Annabi, kuma suka ga wata mata tare da shi, sai suka tsaya suna komawa da baya da baya. Sai Annabi ya hango sai ya ce ku tsaya, wannan da kuka ganni da ita matata ce Safiya. Sai ce zaujati Safiya. Kun ga amfani da zaujati. Sai suka ce subhanallah. Sai Annabi ya ce ina jiye muku shedan kada ya jefa muku wani sharri a zuciyarku, ko ya jefa muku wani abu a zuciyarku. Inna shaytana yajri min al-insani majarad dam, ko ya jari min ibn adama majarad dam. Shedan yana gudana, yana zirga-zirga, yana tsargawa mutum a jikinsa yadda jini ke tsargawa a jikinka, haka zai kimsa maka wasuwasi da mummunan zato, ka zo ka fassara abu ba daidai ba kuma ka halakar da kanka. Da kun ga anan an yi amfani da lafazin zaujati, wanda kuma yana daga cikin abin da suke amfani da shi a luga. Yace fa innal lazi yas'a yuharrishu zawjati kamashin ila usdi shira yastabiluha. Yace wai wanda duk yazo yana so yayi wa matata, ko kuma yato yana so yayi wa matata kwartanci, kamar wanda aka tura shi daji ne wajen zaki, aka ce je ɗebo bawalinsa, ka je ka riƙe kan zaki ya bawali ka taro a ƙoƙo. To wannan ya fi maka sauƙi da ka kalli matarsa ba tare da izininsa ba. Kun ga yace zaujati, kun ga ashe suna amfani da wannan. Kuma yace ya sahi ballig zaujati kullahumu alaysa waslun idan hallat uraz zanabi. Shi ma yace zaujat, suna amfani da wannan lafazin zaujat. To sai Allah ta'ala, wace ce zaujatuhu, wace ce matar Annabi Adam? A cikin Alƙur'ani gaba ɗaya babu inda Allah ya kama sunan wata mata in ba Maryam ba. Maryamu ce Allah ya kama sunanta sau 34 a cikin Alƙur'ani. Amma mafi yawan matan da Allah ya ba da ƙissarsu sai dai ya ce zaujatu, zauju, ko kuma ya ce imra'atu. Misali, wamra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Har aka ƙare ƙissar wato Annabi Suleimanu da wannan mata sarauniya, ba a faɗi sunanta ba, sai dai a cikin littattafan Yahudawa sun ce sunanta Bulqisu, Bulqis, da haka ake kiranta, muke sa sunan Balkisu ko Bilkisu ko Bulqisu, su suka kawo wannan suna. Amma Alƙur'ani kawai yace wa mra'atan inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Haka nan da Allah ya bada kissar wato Annabi Yusufu alaihi salatu wassalam da matar wannan sarki, shi ta ma ba a kama sunanta ba, sai aka ce wa imra'atul azizi, imra'atul aziz, ba a kama sunanta ba, sai aka ce matar wannan mai alfarma, sarkin garin ko ministan garin ko abin da ya kama da haka. Kun ga ita ma ba a kama sunanta ba. Haka da aka ba da kissar mahaifiyar Annabi Musa, ita ma Allah ya ba da kissarta amma bai kama sunanta ba, sai ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Kun ga ba a kama sunanta ba. Haka nan da aka ba da kissar ‘yar uwar Annabi Musa, ita ma Alƙur'ani ba a kama sunanta ba. Wa qalat li ukhtihi qussihi, tace ma ‘yar uwar Annabi Musa ki bi shi a baya. Kun ga ita ma Allah bai kama sunanta ba. Da ya ba da kissar ‘yan matan nan guda biyu waɗanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gamu da su a Madiyana, su ma bai kama sunansu ba, sai ce wamra'atani tazudani, wamra'atani inni uridu anunki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'ajurani thamaniya hijaj. Kun.
Ga su ma ba a kama sunansu ba, sai aka kirawo su wasu mata guda biyu. Haka nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba da ƙissar mata annabi Lut da mata annabi Nuhu, da raballahu masallazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, su ma ba a kama sunansu ba, sai kawai aka ambaci wato matar wane, matar wane. To wannan ya nuna a cewa kenan ba a kama sunan kowace mata ba sai Maryamu. Ita ce ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Saboda haka Allah ya kama sunanta sau 34, ɗanta an kama sunansa Almasihu sau 11, Isa sau 25, Ibnu Maryam sau 23. Da haka su ne sunansu ya zo. To ya sunanta a cikin matan da ba a kama sunansa a cikin Alƙur'ani ba? Akwai guda biyu da ya tabbata a hadisi an kama sunayensu. Akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari ya ce mana laulal Hawa ma khanat mar'atun zawjaha, inda ban da Hawwa'u da mace ba za ta taɓa ha'intar mijinta ba. Iya abin da annabi ya faɗa kenan. Saboda haka sai sunan Hawwa'u ya zo a cikin hadisi ingantacce. Da haka kenan muna iya raɗa ma wannan mata suna cewa sunanta Hawwa'u. Don haka ne ma ake sa sunan Hawwa'u ko Hawwa. Sannan akwai matar Fir'auna, ita ma Allah ya ba da ƙissarta amma bai kama sunanta Alƙur'ani ba. An ce kawai matar Fir'auna. To matar Fir'auna ya tabbata a hadisi an kira ta da suna Asiya, ba bil aini ba, bil alif, aliful mamdud, Asiya bintu Mazahim. Wannan shine sunanta. Da haka ne ma muke sa Hasiya ko mu sa Asiya, ba Asiya bil aini ba wanda yake nufin mai sabo ko mai taɓargaza. Asiya wato na alif ba na ainun ba. Wannan shine a sunan ita zaujatuhu da Allah ya ce uskun anta wa zawjuka, ku zauna kai da matarka. Sannan wannan ya nuna Allah ya riga ya ɗaura musu aure tunda ya kirawo ta matarsa. Kamar yadda malamai suka faɗa, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai halicci Hawwa'u sai ya ciro ƙashin haƙarƙari na annabi Adam na ɓangaren hagu kuma na can sama. Za ga ƙashin haƙarƙari hawa-hawa ne ai, hawa-hawa ne, kuma na saman ya fi lanƙwasa, na ƙasan ya fi buɗewa. To sai aka ciro guda ɗaya na can sama daga ɓangaren hagu, a jiki aka ƙera na Hawwa'u. Wasu ce yana bacci ne ma, da ya farka sai ganta a tsaye, sai ya ce wannan fa, sai Allah ya ce imra'atuka, matarka ce. Da haka ne imru'un namiji, imra'atun kuma mace, saboda haka aka ce matarka ce. Shine Allah ta'ala ke gaya mana ayar farko cikin suratul Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, min nafsin wahidatin, wa khalaqa minha zawjaha, wa khalaqa minha, ka gani, min jinsiha ko min daga shashinsa. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, an halicci mace daga wato ƙashin haƙarƙari. Shi yasa ba wanda ya gaya mana sirrin mata da yadda za mu zauna da su irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, an halicci mace ne daga ƙashin haƙarƙari. Kuma haƙarƙarin ya ce na sama, kuma ya ce na saman shine mafi karkata. Idan ka ce sai ka miƙe shi tsaye sai ka karya shi. In kuwa ka tsaya ka bar shi a haka to ba zai gushe ba a karkace. Da haka wanda zai zauna da mace ya zauna da ita a haka, ya yi haƙuri. Karya ta shine ka sake ta. Kana sakinta in ka auro wata ma sai ka ga dai ɗan bambancin kaɗan ne, ita ma dai irin ta ce. Sai dai wannan tafi wannan tsayawa a kan nan, wannan tafi wannan karkacewa a kan nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar. Kada mumini ya kyamaci ko ya ƙi ‘yar uwarsa mumina. In akwai wani hali da take da shi mara kyau, to kuma za ka ga akwai wani mai kyau da yake burge ka. To in dai akwai tauhidi, babban laifin mace guda uku ne, kamar yadda aka faɗa a cikin mubaya'ar da za a wa mata: shirka, zina, sata. In dai matarka ba ta ukun nan, to kai haƙuri da ita.
Shirka kaga haƙƙin Allah ne, tana zuwa gidan bokaye, sannan tana yin zina, kaga za ta rikita maka iyali. Tana yin sata, kaga za ta ja maka abin kunya, ko ta ɗebi naka ko ta ɗebi na mutane. Shi yasa Allah ta'ala da ya sharɗanta wa mata in za su zo su wa annabi caffa, ya ce ya ayyuhan nabiyu iza ja'akal mu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina, sai ce wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Idan mata sun zo a ba su wannan sharaɗin guda biyar, to fa ba za ku yi shirka ba. Kakka auri mushrika mai zuwa gidan bokaye tana haɗa Allah da abokin tarayya. Sannan ba za su yi sata ba, ko ga mijinta ko ga mutanen waje. Sannan ba za su yi zina ba. Sannan kuma ba za su ringa kashe 'ya'yansu ba, ana ciki ana zubarwa, ko kuma ana yaran sun yawa ana shaƙe su, ana cewa rashin lafiya ne ya kashe su, ana rage su. Sannan ba za su zo da ƙiran ƙarya ba, ta je ta yi zina ta samu ɗa a waje, ta zo ta liƙawa mijinta ta ce ɗansa ne. Sannan ba za su saɓa maka ba akan abin da ka sa su wanda bai kauce wa shari'a ba. In sun yadda da wannan, to fa bayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah, ka karɓi caffarsu kuma ka nema musu gafara Allah. Saboda haka shi yasa mace tana da daraja ƙwarai da gaske a musulunci, amma an ba ta kyakkyawan kulawa, domin 'yan wani ce, ko babar wani ce, ko matar wani ce. Ban bar takaman mace, ita mace kamar sanda take, ko ka kafe ta ko ka jingine ta, amma ba ta tsayawa haka ita kaɗai. Darajarta a ce 'yar wane ce, ko matar wane ce, ko babar wane ce. Idan 'yar wane ce, kaga cinta da shanta da maganinta da iliminta da tufafinta da suturarta yana kan wa? Yana kan babanta. Da ta yi aure, wannan nauye-nauyen sun tashi daga kan babanta sun koma kan mijinta, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya ba ta gurin kwana, ya ba ta ilimi, ya kula da lafiyarta, ya kula da kwalliyarta da tsaftarta da dukkan bukatunta sun dawo kan mijinta gwargwadon ƙarfinsa da ikonsa. Idan ta tsufa, sai kuma aka ce wabil walidaini ihsana, ‘ya'yanta kuma su za su ɗauki nauyin babarsu, su ciyar da babarsu, su shayar da babarsu, su tufatar da babarsu, su ɗauki nauyin lafiyar babarsu da jin daɗinta da walwalarta har ta koma ga Allah. Su kuma sai su shiga aljanna sakamakon haka. Kun ga ashe mace an ba ta daraja, an ba ta mutunci, an ba ta girma. Sannan da Allah ya ce uskun anta wa zawjuka, wannan ya nuna kenan wajibi ne mutum ya dinga bawa matarsa lokaci da za su dinga zama tare, ya ba ta lokaci da za su dinga tattaunawa tare, ya ba ta lokacin da za su dinga hira tare, ya ba ta lokacin da zai saurare ta, don mace ta fi buƙata a saurare ta ma fiye da wasu bukatu da yawa. A zauna a ji bukatunta, a zauna a ji shawararta, a zauna a yi hira da ita, a yi tafiya da ita wasu lokuta, a yi tafiya da ita. In ta yi abin kirki a yaba mata, ta yi girki ya yi daɗi ka ci, ka ce ya yi daɗi, za ta ji daɗi a ranta. Ta yi kwalliya ta yi kyau, ka ce kwalliyar nan ta yi kyau, za ta ji daɗi a ranta. Ta gyara gida ya yi kyau, ka ce gidan nan ya yi kyau, za ta ji daɗi a ranta. Sannan in ka mata ba daidai ba, ka ce please, ka gani ko sorry, za ta ji daɗi a ranta ko? Saboda haka kaya mata kalma mai daɗi, wato afwan, za ta ji daɗi a ranta. To saboda haka shi sa aka ce wa zawjukal janna, aljanna, ku zauna a cikin aljanna. Wannan aljanna malamai sun yi maganganu da yawa akan ita ce aljannan nan dai da Allah ya mana alkawari za mu shiga, ko wace aljanna ce daban. Mai son ya samu cikakken bayani akan wannan matsala ya koma littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Ibn Qayyim ya yi fasali 70, babi babi 70. Wasu babukan akwai fasulla ƙarƙashinsu, amma ya yi babi 70 akan aljanna. Farkon fasalin farko da ya buɗe shine, shin aljannan ma akwai ta yanzu ko sai nan gaba za a ƙirƙire ta?
Bayan ya gama da wannan sai ka to ita aljannan nan da ake magana za a koma, ita ce aljannar da za a saka, ita ce aljannar da annabi Adam ya shiga, ita ce za mu shiga, ko wata aljanna ce daban? Ya kawo maganganun malamai guda biyu a babi na ɗaya, babi na biyu, babi na uku, babi na huɗu, ya kawo hujjojin masu cewa aljannan nan ba ita ce wacce annabi Adam ya shiga ba, ita waccan jannatul khuldi, ai Allah ya ce wa mahum min habi mukhrajina, ba za a fito ba. Tunda Allah ya ce in an shiga ba a fitowa, to ba ita ce annabi Adam ya shiga ba. Suka ce wannan wata aljanna ce a nan duniya take, sunanta jannatul imtihan, aljanna gwaji da jarrabawa. Bayan ya kawo hujjojin masu faɗar a sama ma take ko a ƙasa take, sannan ita ce aljannar da Allah ya faɗa ko ba ko ta aljanna ce daban. Bayan ya kawo hujjojin kowa, sai ya rinjayar da cewa wannan aljannar da Allah ya ce annabi Adam ya shiga, ita ce dai wannan aljannar da ake magana a kanta, wacce mumine za su shiga ranar alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Ita ce. Ya kawo hujjoji guda biyu masu ƙarfi wanda suka rushe tawilin waɗancan malaman. Hujja ta farko, idan alkiyama ta tashi, muminai za su yi dandazo su tafi wajen annabi Adam. Zai ce, ya Adam, kai ne babanmu, kai ne kaza, su faɗi darajojinsa, su ce don haka ka nema mana ceto a wajen Allah, domin Allah ya yi fushi wanda bai taɓa yin fushi irinsa ba, ko ba zai ƙara maimaita fushi irinsa ba. To sai annabi Adam ya ce, a to wa ya fito da ku daga aljanna in ba ni ba? Kaga kenan annabi Adam ya tabbata ita ce aljannar da ya fito da mu daga ciki, wanda ko muke fasaran komawa insha Allah. To sannan na biyu, akwai hadisi wanda ya zo shi ma, wato lokacin da Annabi Musa suke tattaunawa da annabi Adam. Saboda haka sai Annabi Musa yake cewa annabi Adam, kai ne ka fito da mu, ka jawo mana dalilin fitowa daga aljanna. Sai ce, ka zarge ni akan abin da Allah ya kaddara min tun kafin a halicce ni da shekaru masu iya marasa iyaka. Saboda haka kaga wannan shi ma a hadisan nan ingantattu ya tabbatar ita ce dai wannan aljannar da wato ake magana a kanta, wadda Allah ya tanada wa muminai, uiddan lil muttaqin, wacce aka yi tanadinta ga masu tsoron Allah. Da haka kenan dalilan da aka kawo ko hujjojin da aka kawo cewa waɗancan suna da rauni, ko Malam Ibnu Qayyim ya bi su dalili ɗaya bayan ɗaya ya warware, kamar cewa mahum min habi mukhrajina, ba za su fito daga ciki ba, ya ce wannan bayan alkiyama ta tashi ne, wanda duk ya shiga aljanna ba zai fito ba, amma ba a wancan lokacin ake magana ba. Sannan sun kafa hujja cewa la lagawun fiha wala ta'asim, cewa babu lagawu, kuma gashi shedan ya shiga yayi ƙarya ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Haka suka ce ba za a samu lagawu a cikin aljannar khuld ba, amma ga shedan fa wasu wasu lahuma shaitan ya masu waswasi, wa qasamahuma in ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Suka ce waɗannan maganganu da Iblis ya gaya annabi Adam na cewa ba komai yasa Allah ya hana ku ku ci wannan bishiya ba sai dan kar ku zama mala'iku ko ku zama cikin masu dawwama, ko ya ce hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Suka ce wannan ya nuna ba ita ce wannan aljanna ba. Shi ma Ibnu Qayyim ya ba da amsa da al-Imam al-Qurtubi cewa ainihin wannan magana da ake dai akan alkiyama ne, ba akan zaman annabi Adam a cikinta ba ne. Domin mu da za mu shiga aljanna insha Allah ta'ala, ai Allah bai sa mana kowane irin sharaɗi ba. Mu ba a ce wala taqrabu hazihi shajara ba. Mu ma da za a faɗa wallahi wani sai ya fito. Yadda muke da rawar kan nan, muke da tsiyan nan, da za a ce aljanna a ci komai banda wancan bishiyar, wani sai ya je ya ci. Domin za ka ga ɗan adam a habbu shai ila insani ma muni'a. Ɗan adam abin da aka hana shi ya fi jan hankalinsa. Malamai suna ba da misali, ka yi baƙo sai ka kawo kwanuka guda 10 kowanne a rufe. Kwanuka 10 aka zube a gaban baƙo, amma duk kwanukan a rufe suke. Sai aka buɗe masa kwanan farko, ya ga a ashe soyayyen nama ne. Ya aka buɗe na biyu, ya ga a ashe wannan kaji ne. Aka buɗe wancan, ya ga a ashe wannan wani abin nan ne ma aka zubo, wani haɗin salan ne. Aka yi ta buɗe su dai yana gani har aka je kan na tara. Da aka buɗe na tara sai aka ki buɗe na 10.
Sai aka ɗauki na goman aka aje shi a gefe aka ce bismillah. To ina tabbatar ma hankalinsa ya tashi daga kan taran nan ya koma kan wancan guda ɗayan da ba buɗe ba, shi ko meye a ciki? Ko da ko ba komai a ciki. Da ma mai gidan zai ɗan kau da kai ko ya ɗan shiga gida, tashi zai da gudu da gudu ya je ya buɗe. So da abin da aka ce maka ba kyau, hankalinka ya fi tafiya kansa. Yanzu ku duba abubuwan da Allah ya halatta mana, kulu wa sharabu hani'an, komai gashi nan. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Amma da Allah ya ce ka a sha kayan maye, in an sha kayan maye za a yi rashin hankali, za a yi tambele, za a yi marisa. Amma sai ka ga mutane sun je sun sha kayan mayen kuma ba daɗi gare shi ba, ba zaƙi gare shi ba, ba garɗi gare shi ba, ba hankali yake ƙara ba, ba ilimi yake ƙara ba, ba fasaha yake ƙara ba, ba kuɗi yake ƙarawa ba, ba lafiya yake ƙarawa ba. Amma saboda an ce haramun sai shaiɗan ya zo ya saka kai. Haka na an ce ai aure, kuma an sauƙaƙa hanya aure, kawai sadaki aka ce a biya, amma mutum sai ya je ya kashe wa karuwa fiye da sadakin da za a ba mace sau 1000, bai aure ba. Saboda shaiɗan in aka hana ka abu ya fi jan hankalinka zuwa ka je ka aikata. Kun ga kenan shi yasa Allah ta'ala wato ya faɗi wannan wakula, aka ce ku ci komai halal ne, minha, daga dukkan abin da ke gidan aljanna. Kula, wato wannan permission aka ba su, dama aka ba su, iko aka ba su, yalwata musu aka yi. Kuma Allah ta'ala ya ce ragadan, ar-ragadu ar-rizqul wasi'ul kasir. Idan aka ce ragadan, akwai ragdu biskunil gha, akwai kuma ragadan bi fathil gha, wanda yake nufin abu mai yalwa mara iyaka. To Allah ta'ala ce na ba ku dama ku ci komai, kuma cin cikin yalwa ba takura, dan ba biya kake ba, haraji ba, jangali ba, rabano, ko ba zai kare ba, ko bai da iyaka, komai halal ne ku je ku ci. Amma ga doka nan, wala taqraba, kada ku yi kusa, kada ku kusanci hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiyar. Kenan akwai wata bishiya ta musamman da Allah ya ware ta a aljanna, ya ce komai halal ne amma banda wannan bishiyar. Wace ce wannan bishiyar? Da yake Allah bai kama sunanta ba. Akwai abubuwa da na gaya muku Allah baya kama sunansu, saboda ba sunan ne darasin ba. So ake a koya mana kawai kissar, a kuma ɗauki darasi daga jikin kissar, kada mu shagala da neman sunanta. Kamar yanzu a nan wato an yi maganganu guda shida, wasu ce sumbula ce, wasu ce karmu ne, wasu ce tinu ne, wasu ce wata shajara ce ana kiranta shajaratul ilmi, wasu ce annakhalatu, wasu ce a'a wato kamar yadda ya faɗa sunanta shajaratul kafur ko shajaratul khuldi, da sauran sunaye da aka yi ta faɗa game da sunayen wannan bishiya, wanda Allah subhanahu wata'ala bai gaya mana sunan wannan bishiya ba. Akwai abubuwa da yawa alƙur'ani wanda zaka ga ba sunan ake mai da hankali waje ba. Ga misalin abubuwa guda shida. Misali, faƙul nadribuhu bi ba'dihha. Lokacin da aka kashe wani cikin Banu Isra'ila, aka ce su yanka saniya. Ƙarshe bayan an yanka, Allah ya ce a ɗauki wani shashi na jikin wannan saniya a daki wannan mutum da ita zai tashi. Kazalika yuhyillahu al-mauta. To wani shashi aka ɗauka? Wasu ce harshe, wasu ce jela, wasu to ashe kenan tunda Allah bai kama sunan wannan shashin ba, sanin shashin bai da wani amfani. Kissa kawai ake so mu ɗau darasi a ciki. Sannan na biyu, aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushaha. Waye wannan mutumin, ya sunansa? Allah bai kama sunansa ba. Da haka ba wata fa'ida cikin kama sunansa da an kama sunan. Fakhuz arba'atan min at-tayri, ka ɗebi guda huɗu daga cikin tsuntsaye. Ya sunan waɗannan tsuntsaye da aka umarci Annabi Ibrahim ya ɗauka daga gare su? Kaga ba ambaci suna waɗannan tsuntsaye ba. Haka nan Ashabul Kahfi da sunan karansu, shi ma bai zo Alƙur'ani ba, bai zo a ingantaccen hadisi ba. Sai dai ka samu irin wannan a littattafan Yahudawa, Isra'iliyat, su suke hakaito irin wannan, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu bayani game da su. To haka nan kuma a nan ita ma wannan wato abin nan ɗin a wannan bishiya Allah subhanahu wataala bai kama sunanta ba. Haka nan sanda Annabi Musa, daga wani itace aka yi ta?
Wasu ce gora ce, wasu ce kaza ce. To dai kenan sanin sunan sandar ko kuma itan da aka sassaƙi wannan sanda ta Annabi Musa ba shi da wani amfani da Allah ya gaya mana. Saboda haka irin wannan malamai suka ce a tsaya a iya abin da Allah ya faɗa. To da Allah ya ce wala taqraba hazihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna, sai ku kasance kai da matarka mina zalimina, cikin wanda suka cuci kansu. Domin cutar kai, ka yi laifi sannan kuma laifin ya sa a rage maka daraja ko a saukar da kai daga wani guri. Saboda haka Allah ta'ala ya ce a zauna a aljanna, annabi Adam ka zauna a aljanna da kai da matarka, ka ci daga dukkan komai a cikin aljannan nan shi ituma duk inda ku ga dama, amma kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna minaz zalimina. To wannan ita ce doka. Malamai suka ce me yasa aka ce wala ta qaraba, bai ce wala ta akula ba, kakku ce kakku kusance ta. A nan ne aka samu wata ƙa'ida da malamai suke kira saddu zari'a. Saddu zari'a, toshe kafa barna. Duk abin da zai bayu zuwa ga a aikata barna sai a hana shi don a hana barnar. Ba barnar ba, abin da zai kai ka zuwa ga aikata barnar sai a ce kakka yi shi domin yinsa ne zai bayu zuwa ga barnar. Da haka Malam Ibnu Qayyim a ci Ilamul Muwaqqi'in ne yake cewa takalif, wato nauyin shari'a da Allah ya ɗora wa ɗan adam, abu biyu ne, kuma kowanne biyun ya rabu biyu. Akwai al'amru, akwai annahyu. Akwai sa kaka yi, akwai sa kaka bari. Yace to sa kaka yin shi ma iri biyu ne. Akwai almaqasudu bi zatihi, akwai kuma alwasilatu ila almaqsud. Akwai abin da shi ake so ka yi, akwai kuma abin da za ka yi shi ne don ya kai ka yi na gaba. Kamar yanzu da aka ce mu yi alwala, ai ba alwala ba ce babban makasudin ba. Me amfaninta? Sallah. Sallah ce ba za a karɓa ba sai da alwala. Da aka yin alwala wasila ne zuwa ga yin sallah. Manufar shi ne sallah. Don kai alwala ka zauna ba kai komai ba, kuma kai sallah ba alwala ba kai komai ba. Dole sai ka haɗa biyun, kuma dole sai alwala ta gabaci sallah. Ko? Kaga ake an umarce ka da yin wasila da yin makasud. Sannan hakan an hana ka abu, sai a ce an hana ka yin kaza, kuma an hana ka abin da zai kai ka zuwa ga aikatawar. Yanzu Allah subhanahu wata'ala a ci wannan littafi Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, Malam Ibn Qayyim ya kawo misali guda 99, guda 99 da yake tabbatar da wannan ka'ida wala ta ƙaraba. Ƙarƙashin wala ta ƙaraba ya kawo misalai guda 99, amma na ɗauko mana guda 60, na bar ragowar. Mun bar nawa kenan? An bar 39. Ya kawo cewa da Allah ya ce wala ta ƙaraba, toshe kafar ɓarna ne. Domin akwai abin da ake hana ka kayi a kan kansa, akwai abin da in an hana ka yinsa ne saboda shi yinsa zai sa a yi wani abin. Ko? Na farko Allah ya ce wala taqrabu zina. Bai ce kakku zina ba, sai ce kakku kusanci zina. Me kusancin zina? Kaga mace, mun faɗi abubuwa guda bakwai ko da suka shafi mace jiya, da abubuwa guda shida da suka shafi namiji, wanda mace ta fito da tsiraicinta, ko ta fito da kwalliyarta, ko ta shafa turare, ko ta dinga rangwaɗa muryarta, ko kuma ta cakuɗa da maza, ko kuma ta keɓanta da maza, ko ta dinga gaisawa da maza. Abubuwa guda bakwai suna iya buɗe ƙofar zina. Sannan kuma namiji kallo shi yake kawo murmushi, murmushi ya kawo gaisuwa, gaisuwa ta kawo hira, hira ta kawo alkawarin haɗuwa, alkawarin haɗuwa kuma ya kawo haɗuwar, haɗuwar kuma ta kawo shaiɗan. Saboda haka sai a yi abin da ba shi da kyau. Kun ga waɗannan duk wasila ce zuwa ga aikata wannan. Haka nan Allah ta'ala a wajen giya sai ya ce rijisun min amali shaitan fajitanibuhu. Ƙazanta ne kuma yana daga cikin aikin shaitan, sai ya ce fajitanibuhu, ba ma ka ku sha giya ba, kada a samu giya a inda kuke. Daka kenan wannan ya tilasta a rufe gidajen giya, a soke lasisin kamfaninnikan giya, a hana shan giya gaba ɗaya, domin giya ba ta haifar da alheri. Ita take jawo kashe-kashe, take kawo cin mutuncin mata da dukansu da wulaƙanta su. Duk matar ɗan giya dama da wuya ba ta cin duka.
Ko ba ta shan baƙan magana, ko a ɗura wa babanta da babanta da gidansu zagi. Haka mafi yawan 'yan giya suke mana waya, suke matansu, mazansu suna dukansu, suna wulaƙanta su, suna cin mutuncinsu, amma wasu dole suke haƙuri haka saboda su riga sun auri 'yan tambele. Saboda haka kaga kenan daga cikin sharrin kayan maye kenan Allah ya ce ka ai kusan su. Sannan Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Idan babu masu bautar wani Allah, ka zagi abin da suke bautawa halal ne, amma Allah ya ce kakka je gaban masu bautawa wani Allah ka zagi abin da suke bautawa. Me zai faru in kai wannan? Fa yasubbullaha. Kun ga sai ya jawo a zagi Allah. To saboda kai ya jawo a zagi Allah aka yi me? Aka hana. Sannan manzo Allah ya ce yana daga cikin muguwar kaba'ira mutum ya zagi babansa da babarsa. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, yaya mutum zai zagi babansa da babarsa? Ya ce ka zagi baban wancan, ka zagi baban wancan, shi ma ya zagi babanka, ya zagi babarka. Ashe an hana ka ka zagi wani saboda zagin wani ne yake buɗe ƙofa kai ma a zagi babanka da babarka. Kaga kenan an toshe kafar ka zagi iyayenka ta hanyar hana ka ka zagi iyayen wani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Nana Aisha, in banda mutanen Makka, mutanenki sababbin shiga musulunci ne, da na sa an rushe Ka'aba an gina ta akan asasin Annabi Ibrahim. To Annabi bai ba. Me yasa Annabi ya ƙi yin wannan? Saboda mutane ba su daɗe da shiga musulunci ba, wani wannan sai ya zame masa fitina. Sai ce iye, daga musulunta mu sai a kama rushe Ka'aba, kai na ma fita musuluncin. Saboda wannan Annabi ya ƙi canza wa Ka'aba gini akan yadda Annabi Ibrahim ya gina ta, tare da yadda Qurayshawa suka gina ta, sun rage wani guri wanda yana cikin ginin Annabi Ibrahim wanda yanzu haka yana waje. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai sake wannan ginin ba saboda kada ya zama fitina ga wasu daga cikin Larabawa wanda suke sababbin musulunta. Kun ga wannan shi ma yana ƙarƙashin irin wala ta ƙaraba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka dinga nuna ɗan uwanka da makami, ko wuƙa ko takobi, kuna wasa kana nuna shi. Saboda me aka hana ka nuna shi da makami? Saboda tsoron kada garin nuni wata ran ka je ka soka masa. Kuma ana wasa da makami wata ran zai kai ga a soka ma wani. To saboda Annabi ya toshe kafar wani ya cusa ko ya zagi ko ya nuna ɗan uwansa, aka toshe wannan kafar ta ishara ga ɗan uwanka da makami, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan an hana mata, Allah ce wala yadribuna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Idan mace ta sha kwalliya kuma an ce ta rufe kwalliyar, a cikin kwalliyar na akwai ɗan kunne, ɗan kunne an karkaɗa shi yana me? Yana rawa, yana ƙara ana ji. Haka nan awarwaro in an karkaɗa shi yana ƙara. Akwai manduwa da suke sawa a ƙafa, ita ma an karkaɗa ta tana ƙara. To sai aka ce kada su dinga buga ƙafarsu da ƙarfi domin kada a jiyo sautin abin da suke ɓoyewa na kwalliya. Wannan zai ɗauki hankali biyu, zai ɗau hankalin fasikai kuma zai ɗau hankalin ɓarayi. Idan mata suna fito da gwalagwalansu ta hanyar tabarruji, kin sa sarƙar 500,000 ko kin sa sarƙar miliyan 5, kin fito da ita, wani ɓarawo ne, shi ba wai ke yake kallo ba, mai kika sa? So da aka ya ganki da sarƙar miliyan 5, kin ga kin jawo mijinki 'yan fashi da makami da daddare. So da aka sun san tsadar wannan sarƙa, kuma kin fito da ita waje kina kwalliya, kowa yana gani a waje, ɓarayi sun gani sai su biyo ku. Sannan kuma wasu za su san cewa a wannan mata tun da kaga tana caɓa kwalliya haka, ko da ta rufe kanta ba a gani, sai su ɗauka kyakkyawa ce. Kin ga kin jawo 'yan ɗaukan amarya da 'yan fyaɗe su zo su faɗo muku. To sai Allah ya ce to ki ɓoye kwalliyar sai ga mijinki da mutum 11. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijal aw at-tifli allazina lam yazharu ala awratin nisa. Allah ya ba da dama masu kallon kwalliyar mace mutum 12 ne, baka ciki bana ciki, mutanen kan hanya ba sa ciki. Kwalliya abu ne mai tsada da ake kashe kuɗi kafin a yi shi. In ka ba matarka ta yo kitso, sai an kashe kuɗi ake kitson. To kitson dan wa ya gani? In za a yi kashe kuɗi a yi kitso kuma a zo a nuna wa kowa a waje, bai da daraja.
Ka kashe wa matarka kuɗi ta je ta yi ƙunshi, a yi mata zanen fulawoyi iri-iri, kuma a zo a fito da shi duk kowa ya gani, kaga bai yi kima ba. Haka nan kuma ka je ka kashe kuɗi an wa matarka dilka, an mata kurkur, an mata halawa, kuma ta zo ta buɗe kowa ya gani. Ko ka je kayo ɗinki mai tsada, ko ka siyo kayan kwalliya waɗanda ake sawa na sarƙa da manduwa da awarwaro da hudar hanci da sauransu da zobe da waye, kuma ta zo kowa ya gani. Saboda haka kaga sai Allah ya toshe wannan kafar, domin ta nan ne barna za ta zo ga al'umma. Da haka wannan shi ma yana cikin wala ta ƙaraba, shi ma yana cikin saddu zari'a. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce liyasta'zinukum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul hulma minkum salasa marratin. Idan lokuta uku Allah ya sa doka, ya ce ka a shigan ma gida, ko ɗanka ne ko bawanka ne ko ma'aikacinka ne, dan Allah ya baka ka huta a lokaci uku. Lokacin da rana ta take, kaga mafi yawa a gida akan ɗan rage kaya don a sha iska. Mata ma sukan ciccire kayansu su bar masu shara-shara a jikinsu, to kada wani ya banko musu cikin gida. Haka nan bayan sallar, kafin sallar asuba, nan ma lokaci ne da ake kwance a cikin gida akan rage yawan kaya. Sai Allah ya haɗa a banko mutum cikin gida. Da bayan sallar isha, kowa ya dawo gida, sai Allah ya ce salasu auratin lakum. Wannan al'aura ce. Kun ga ashe hikimar da ta sa Allah ya hana a dinga banko mutane cikin gida, a wani gurin ya ce kakka shiga gidan da ba naka ba sai ka yi sallama ka nemi izini. Wanda yanzu in ka kulle gidanka ka ce a dinga neman izini, sai a ce ka zama bature. Sai a ce ai bature ne kullum gidansa a kulle, baya barin ƙofa a buɗe. Wayan ka je ma sai ka kwankwasa, wayan ka kwankwasa din ma sai an ce waye, wai sai ka ce ni ne ma. In ka ce ni ne ma ba za a buɗe ba, sai ka ambaci sunanka. Wannan duk Qur'ani ya kawo, ba bature ya kawo a rufe gida a kwankwasa a faɗi suna a nemi izini. In an Allah ya ce ma wa in qila lakum irji'u farji'u, in aka ce kai koma da Allah yau ba ma son ganin ka, Allah ya ce farji'u huwa azka lakum, ka koma din ma shi yafi maka alheri domin gidan wani ne. To haka nan wato na tara, Allah subhanahu wata'ala ya tura Annabi Musa ya je yayi wa Fir'auna wa'azi. Sai ce izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi ku je ku wa Fir'auna wa'azi, girman kansa yayi yawa. Amma sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, amma fa in kun je kakku masa da zafi. Ku duba Allah da tausayi, yana son Fir'auna ya musulunta. Yace ai masa wa'azi a tausasa masa kalma, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. So da haka malamai suka ce kenan zafin kai na masu wa'azi da zafafawa da tsanantawa baya sa a gane gaskiya. Amfani da hikima, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ya fi sa mutane su gane gaskiya. Shi yasa wani daga cikin sarakuna, an ce ko Mu'awiyah bin Abi Sufyan ne, sai ga wani malami ya shigo ya ce na zo in maka wa'azi. Yace to akramakallah, zan saurari wa'azinka amma ina da sharaɗi ne ma. Yace me sharaɗin? Yace duk abin da zaka min wa'azi a kansa a matsayina na sarki, ka san dai ban kai Fir'auna ba. Yace gaskiya ne. Yace kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. Yace gaskiya ne. Yace to kaga da Allah ya aika Annabi Musa ya yi wa Fir'auna wa'azi, sai ya ce ya sassauta masa, ya tausasa masa, ya yi masa cikin hikima. To kai ma ka tausasa min, ka lausasa min, kai min cikin hikima. In kai min ganganci, ni ma zan maka ganganci. Ma'ana in kai min zafin kai, zan sa a kama ka, a yi ma duka, a ɗaure ka. Sai malai ce to da ya zo da zafin kai, ce to wannan fa lalle wa'azin ma to dai. Sai ce to mai girma, ka saka mai girma mai martaba, wannan wato dama wa'azi ne muka zo a yi kuma kaza kaza. Ya gyara bakinsa. Saboda haka shi yasa ya ce wannan shi ma kun ga cewan faƙula lahu ƙaunar layyina, shi ma wasila ce, saddu zari'a akai, an toshe wa Fir'auna kafan kai ya ce ba a zo masa da abin ta yadda zai karɓa ba. Amma da yake Fir'auna ba shi da rabo, duk da ƙaunar layyinan ɗin da aka yi masa kuma sai ƙi karɓa musulunci, saboda taɓaɓɓe ne, ya yi asara. Haka nan Allah subhanahu wata'ala an yi sauƙi. Abu na goma, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Maka, sai ya ce wa sahabbai kada kowa ya zara makaminsa.
Kada kowa zara, don ba a san a zubar da jini a Maka, don zara makami a ɗaga shi sama zai kawo su ma su yi raddi, in aka yi raddi sai a kashe mutane. So da haka sai Annabi ya toshe wannan, ya ce kar kowa ya zare takobinsa daga cikin kubansa, ya batta a kube. Saboda haka mutanen Makka in sun ga ba wanda ya zare takobi, su ma ba za su zare ba. In ba su zare ba, kaga ba za a yaƙi ba. In ba a yaƙi ba, kaga ba za a zubar da jini ba. In ba a zubar da jini ba, kaga an ceci rayukan jama'a da yawa. Saboda haka suka ce wannan shi ma saddu zari'a ne na a samu ƙofa a ce za a yi wannan. Haka nan na 12, an hana yin ciniki bayan an kira sallar Juma'a. Iza nudiya lissalati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai. Me yasa aka hana wannan cinikin? Idan an ƙyale mu mu ci gaba da yin ciniki bayan an kira sallah, liman ya hau mumbari, to da yawa ba za su samu Juma'a ba. Kun ga ashe hana mu yin ciniki lokacin da aka kira sallar Juma'a toshe kafar barna ce ta kada mu je mu ƙi samun sallar Juma'a, wanda babban hatsari ne. So da haka kun ga wannan an hana wannan ne saddan lizzari'ati, cewa ka aje a rasa sallar Juma'a. Sannan na 13, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabbai su kashe munafukai. Tare da munafukan nan sun zagi Allah, sun zagi Annabi, sun zagi musulunci, sun zagi Qur'ani, amma ba a fili ba, a gefe suke yi. In an zo an gaya Annabi su ce wallahi tallahi ba mu yi ba. Da haka da su ake sallah, kullum suna gaban Annabi. To idan Annabi ya ba da dama ana kashe su, duniya za ta dinga yaɗa cewa Muhammadu yana kashe sahabbansa. Shi yasa lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗi mummunan magana, sahabbai suka ji, suka ce ya Rasulullah, ba mu dama mu kashe shi. Ya ce a'a, kada mutane su dinga cewa ina kashe abokaina, domin mutane da suke nesa ba su san laifin da suka yi ba, tun da ɓoye suka yi. Idan an kashe su, wannan sai ya zamo suka ga addinin musulunci. Ku duba hikima, duk da irin cutarwar da Abdullahi bin Ubay bin Salul yawa musulunci, Annabi ya hana sahabbai su kashe shi. Kuma da ya mutu ma, ɗansa da yake yana cikin mutanen kirki ya zo ya ce wa manzan Allah ya je ya masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai sallah, Umar ya tare shi, ya ce ya za ka wa munafiki da ke zagin Allah da manzansa da musulunci sallah? Annabi ya ce to an bani dama, an bani zaɓi, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan. So da haka ina ga na ƙara akan 70 din watakila a karɓa. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, har ma ɗansa ya ce a ba da riga Annabi a yi masa likafani da ita. Aka ɗauki rigar manzo Allah aka yi masa likafani da ita. Bayan an binne shi, Annabi ya sa aka tono shi, ya ƙara shashafa jikinsa, ya ɗebo miyan bakinsa mai albarka ya shashafa masa domin ya samu sauƙi. Annabi yana so a yi masa sauƙi a lahira duk da abin da ya mummuna. Sai da Allah ya saukar da aya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Sai da Allah ya hana, sannan Annabi ya daina musu sallah. Duk wanda aka tabbatar munafiki ne, in ya mutu to sai a daina masa sallah. To nan za mu tsaya na 13, sai gobe insha Allah mu ɗora. Muna nan dai a ƙarƙashin wala ta ƙaraba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Mai son ya samu dukkan abubuwan nan guda 99 ya koma littafin Ilamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamina na Ibn Qayyim al-Jawziya. Daga nan muka ɗebo waɗannan abubuwa guda 60 wanda muka ga sun fi alaƙa da mu yau.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار.